Ga ya tsaya ya shiru. Me yasa ka tsaya? Kawai na ga annabi ya tsaya na tsaya.
La ilaha illallah.
Kamar yadda aka yi da Anas dan Maliku, Allah ya kare da gare shi, ya hanyar Tabuka.
Amin.
To aka ce ya je jikin wata bishiya kawai sai ya dafa ta da hannu biyu. Yayi shiru, sai aka tsetsaya. Ana tunanin me ya faru, da ya saki za a tafi aka ce me ya faru? Yace da manzo Allah zai to Tabuka na ga wannan bishiyar yayi mata haka.
La ilaha illallah.
To me yasa? Yace ban tambaye shi wallahi. Kawai dai yayi, ni ma na ga yayi, shikenan na yi. Ai kaga tsantsan koyi kenan.
Lallai kam.
Me yasa aka yi? Babu. Kawai tunda an yi, mu ma mun yi. Shikenan kawai yayi mun yi. Amma duk wanda annabi zai zo da abu ya tozarta, to ya shiga cikin musiba.
Lallai kam.
Allah ka tsare mu.
Amin.
Na'am.
Summa innaha takhlufu min ba'dihim khulufun.
Sannan kuma daga baya za su zama wato suna masu canja wannan cikin ta.
Yaquluna ma la yaf'alun.
Bayan sun yi rantsuwa sun canza, kuma za su dinga faɗan abin da ba za su iya aikata shi ba.
Wa yaf'aluna ma la yu'marun.
Kuma za su dinga aikata abin da ba sa umarni. Wannan kuma kan malamai ne. Ko? Akwai na 'yan gari, akwai na malamai. Suna faɗan abu ba za su iya aikata shi ba. Su ce abu Allah, ba za su iya bin Allah yadda ya kamata ba.
Ya salam.
Ko kuma su zo suna saɓan Allah, sun san ba daidai ba ne, ko ba za su iya fitowa su faɗa su ce ai ba. Shine ya ce lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqatan inda Allah.
Ma la
Ya girmama gurin Allah, ya girmama fushin Allah ya tsananta ga waɗanda suke faɗan abin da ba za su iya bi ba aikata shi, suna faɗe ko ba za su iya yi ba. Na'am.
Faman jahadahum biyadihi fa huwa mu'minun.
Lalle wanda ya jihadi da hannunsa yana cikin muminai.
Wa man jahadahum biqalbihi fa huwa mu'minun.
Wannan su ne shugabanni ko?
Na'am.
Su ne shugabanni. Ana gani ana barna, baka da yadda za ka yi. Amma shugaba in ya zo yana yin magana an gama, in aka ƙi sai ya kama, sai ya kulle, sai a ɗaure, dole a yi. Manzo Allah ya ce wanda ya jihadi cikin tabbatar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hannunsa ya zama mumini, yana cikin muminai. Na'am.
Wa man jahadahum biqalbihi fa huwa mu'minun.
Wanda ma i jihadi da zuciyarsa, ma'ana yake abin a zuciyarsa, to shi ma ya zama mumini. Ya zama mumini. Na'am.
Wa man jahadahum bilisanihi fa huwa mu'minun.
Wanda i jihadi da harshensa, abuwan da harshensa ya zama mumini. Wanda i da harshensa ya zama mumini. Wa man jahadahum bi qalbihi, wanda yake abin a zuciyarsa shi ma ya zama mumini. Daman shine wancan hadisin na manzo Allah ko?
Sallallahu alaihi
Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, wa in lam yastati fa bi qalbihi.